Idan ba haka ba, da ni da kai shege ka fasa ɗan halar sayanka. In kuma ka ce ƙarya, mu zuba ni da kai.
Alhaji.
Alhajin banza, bakin munafiki, macuci. To bari in gaya maka, kurwana kur, baka isa ka cinye min ƴata ba. Kai kuma tsakanina da kai shege ka fasa ɗan halar sayanka. Mu zuba ni da kai mai kallo, mu ga wanda zai gagara.
Alhaji ne fa.
Alhajin banza.
Sa mana baki, munafiki. Ka kasa ci da gidanka, ka tare a bakin mugu mai raba ɗa da iyaye. To idan su malam suna jin tsoron ku, to mu mun ansha hula, mun ba ku ɗan kwali. Idan ka ci gaba da bibiyan ƴaƴayenmu, sai ka ga abin da zan maka. Kuma dan wurin nan ka ci sa'a ba mutane, da sai ka ga ruwan rashin
Bari in gaya maka.
La.
Daga yau sai yau, idan baka fita min a hanyar ɗa ba, wannan itacen sai ka sha su ba iyaka. Ba iyaka, na gaya maka kenan. Kai kuma mutumin banza, mutumin wofi, zo mu tafi.
La ha ilaha illallah.
Ai wallahi Alhaji sai kai abu.
Muhammadu.
A ina? Inna
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
illallah.
La ha ilaha illallah. Eh? La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da mana mata ka take?
Wallahi ga zahiri ta nuna.
Wato Khadija, kin san Allah, a duniya ban taɓa tsammanin zaki saurare ni ki bani kanki irin wani abun ba. To bari gaya miki, duk abin da kike buƙata a duniya wallahi dai zan yi miki. Allah wallahi ni bikin burge ni.
Ni a rayuwata ban taɓa ganin takura irin wannan ba. Wannan wani irin soyayya ne? Ba na son ka, ba na son ka, ka ƙyale ni, ba a soyayya dole. Ba zai yiwu ka takura min ba, kuma har abada zuciyata ba za ta taɓa marhaba da zuwanka gare ni ba.
Hadiza, ki saurare ni da kyau, ki ji saƙon da zan baki. Ya kamata hankalinki ki nutsu a kansa, ki karɓi saƙon da zan baki. Ki daina nufin karɓar na wa'yansu ba nawa ba. Hadiza, an kai gargarar da fa iyayenki sun bani ki.
Ƙarya kake yi, saboda ni ban taɓa yarjejeniya da kowa akan zan amshi soyayyarka ba. Kuma har ila yau ban ga amfanin da zai sa in yi soyayya da sa'an ubana ba. Saboda haka ka rabu da ni, ka ƙyale ni, na tsane ka, na tsane ka har abada. Ka rabu da ni mana.
To ina kalla. Yanzu fa garin nan da ya waye, motoci na, rokoki na san yanzu sun isa cikin garin Lagos.
Ya yi daidai, Alhaji.
Yanzu ana suke lodi.
Wannan abu ya mun daɗi. Amma Alhaji, ni ma fa ya kamata a kai ni birnin nan. In je in lasa abin da ake lasowa.
A'a, kalla.
Me yasa?
In na kai ka birni, abubuwan da kake yi a nan waye zai mu?
To Alhaji, idan na je ba zan dawo ba?
A kuma yanzu kalla, in ɗebe ka in tafi gari kai Lagos, in kai ka Lagos. Abin da ɓaci zai yi.
Ta yaya?
A kai ban ka je Lagos ɗin nan ba ruwan wanda kowa.
A can.
Eh. Sai ka ɗebi gaba ka gaban kanka a Lagos. Sunan garin kenan. Ɗebi gaba, ɗebi gaba ka gaban kanka.
Ban fahimci ɗebi gaba ka
Idan yanzu ka je Lagos, to ba mai ce ma yi, ba mai ce ka bari.
To ba shi kenan zama
To yanzu ina kwashe, ina kwasar ka na kai ka Lagos na zubi, to abin da ɓaci zai yi. Sallan nan yanzu a Lagos fa, in ka ga dama dan ka je kace ba za ka yi ba, ba mai cewa da me.
A Lagos ɗin?
Alquran, ƴaƴanmu na musulmi mun na sha ganin su. Mutum in ya je wallahi baya sallah.
Ba na je ba.
Wanda sai shekara su oko, akwai wani yaro oko da ta yin yaro a garin nan tun kafin ka zo. Ina can.
Na san shi.
Suna can suna yadda suke so.
Ba yaro mai dan sanko sanko.
Madalla shi.
A'a Alhaji, a tsaya a nan, na fasa.
To kai zaman ka nan ka ci gaba da bauta min.
Na ya fi mun.
A'a, bai fi maka.
Yan naira 50, 200 nan kullum ban rabuwa, ban tashi sai da ita aljihu.
Ai zan rage.
Za ka rage kuma?
Wala zan rage. 200 sai ka ce banki.
Sai banki?
Kwarai kuwa.
Alhaji, duk wata gona fa in za a sayar ni ake turawa.
Ba a baka la'ada.
To dan an ban la'ada fa.
A to kuma dai.
Duk wani hatsi in zai fita ni ne fa.
Haba kalla. Me nake ne?
Na sani ban faɗi ba.
Me nake kullum 200 take zuwa?
Ah! Haba. Ai ya kamata.
Ba hauka ake ba.
Aikin da nake ya fi.
Na sani ka ya fi haka, amma dai kullum fa. Za mu koma 50-50 ɗin nan. Wallahi.
Alhaji. Alhaji.
Yaya?
Malam Ladan. Ba lafiya Alhaji, Malam Ladan.
Me ya faru?
Malam Ladan da Malam Sunusi da iyalansu duka sun rasa Alhaji. Jiya cikin dare.
Inna lillahi.
Duk sun rasu jiya cikin dare Alhaji.
La haula wala quwwata Ya?
Kai. Barayi ne suka shiga gidan suka kashe su.
Wallahi haka nan kawai.
Mutanen
Kawai an dai duba an ga duk sun mutu.
Oh Allah me yin yadda ya su.
Mutanen ne suka shiga.
A bai ban ɓoye?
Mutanen dai. Ba sai na maka bai. Ai kai baka sani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallama. Wannan gari namu, wannan gari ne. Da Ladan.
Na?
Ladan kace.
Da Malam Ladan da Malam Sunusi da iyalansu gaba ɗaya.
Mutanen ne. In dai za ka yi wasu rere ka shiga uku shikenan.
Alhaji, mutuwa fa.
Ah!
Tana kan kowa. Alhaji, tashi mu je.
Ina? Mu kun zan mu zan gurin Eh, mu zan
Zo makoki. Za mu je da kuɗi ne Alhaji?
A'a.
Ai suna hannuna.
A'a.
Gashi kai.
Daloli ne a cikin nan. Jaka Shafi'u sai mun tau.
Je ka Shafi'u, za mu zo.
Samu za ka yi gaba? Ko samu za ka yi gaba? Ko kai ka haife mu?
Kuma dama akwai magana. Shafi'u nan tun da ya dawo nan shi ma in ka duba gurin da nake zama yake zama. Akwai farainin wara fara shiga tsakanin. Ya hujjaji.
Ha?
Ya hujjaji. An ban laure da laure. Allahu akbar, gaba da kanka a sare ka je gida ka ce ka manta. Yau kwana daidai ka zo yau kwana bakwai. Da ka wuce kuma.
Shafi'u ne?
Wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa?
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Wai menene ne me ya faru ne wai?
Kan mai rai mamaci ne. Ai Khadija ce Allah ya mata rasuwa.
Khadija?
Wallahi Khadija Allah ya mata rasuwa. Dan ko gawanta ma ba a gani ba.
Ina babanmu?
Sai haƙuri za ka mu shiga daga ciki, za mu yi ma bayani.
Babanmu nake tambaya, wani bayani kuma?
Ya haƙuri, mu shiga daga ciki, za mu yi ma bayani. Hakuri za ka.
Bari muna ina zuwa da Allah kan da ka ce yawwa.
Malam Said, yadda na gaya ma, haƙuri za ka yi. Kasan dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya yi wa mahaifinka da kanin mahaifinka, wato Malam Ladan, da ma da iyayenku mata, har ma da Khadija, Allah ya musu rasuwa.
Haƙuri lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙuri za ka yi.
Kullu nafsin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'udhu billahi. Rike shi. Liman a to sai fa an hada da addu'a nan. Liman ku kama. Mun shiga da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tawakkali ake.
Wannan wani irin rashin imani na ɗan adam. Wai a ce ɗan adam yi ma ɗan adam ɗan uwansa halittarsa irin wannan mummunan aika-aika. Shin kam idan mutum ya mutu ta yaya zai fuskanci ubangijin shi da irin wannan mummunan halaye?
Ai kawo kamar ɗan adam kawai, ba irin abin da ba za su iya yi ba in dai za su cimma abin da suke so.
To, yau dai makon ki guda da kwana ɗaya kenan a gidan nan. To tunda Allah kuma Ubangiji ya sa kin samu sauƙi, kina ganin idan aka samu ki mota za ki koma garinku?
Gaskiya ba zan iya komawa ba saboda za su kashe ni. Kuma na san babu wanda zai iya tsirar da ni daga sharrinsu. Don Allah ina roƙon alfarma a wurinku, ku bar ni na zauna a nan.
Kin ga ita wannan mahaifinta shi ya sha nono ya bar mu, ni kawunta ne. In ban da irin wannan ta zo ba za ki taɓa sanin cewa baba ne haife ta ba. Saboda haka abin da nake so ki zauna, amma ku zauna lafiya. Ke kuma ga ta nan ki riƙe ta tamkar amana. Ko da yake yanzu kina jin idan har aka nemo shi wannan ɗan uwan naki, kina ga za ki iya auren shi?
Daman zan iya auren sa. Muna son juna ni da shi. Amma na tabbata yanzu ba zai yarda ya aure ni. Saboda bazawara ta fi ni mutunci.
Ki yi shiru. Ki daina.
Ke, riƙe ta Tamkar ƴar uwarta ta jini. Kin ji ko? Kin ji ko?
Wato ina mai tabbatar maka ashe mutumin nan gaba ɗaya abin da ya mana ba don Allah ya mana ba.
Me yasa ka faɗa haka?
Dan dai kawai ba a faɗin tashin hankali akan wani tashin hankali. Lokacin da na zo da aka yi rasuwa, ina komawa ya kore ni a kantinsa. Ya yi min kaca-kaca. Ya ce mu bar masa kanti, ya ce in gaya maka ma kar ka dawo masa kanti, kai zaman ka a gida.
To, amma me muka masa to?
Gaba ɗaya dai babu wanda zai ce ga abin da muka yi masa. Amma alhamdulillah, bayan ina cikin wannan tashin hankalin Allah ya haɗa ni da wasu daga cikin wayanda muke saida hatsi a rumfansa. Mutanen nan suka nemi da in kawo musu hatsi. Na nemi kuɗi a hannunsu suka bayar na kai musu. Yanzu dai in taƙaice maka mutanen nan sun riƙe ni sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Kai gwamma ma da Allah ya sa muka rabu da wannan mutumin.
Sosai kuwa. Wani hanzari ba gudu.
Na'am.
Na san dai da raɗaɗin rasuwan iyaye yake a zuciya. Tunda dai na san na riga ka shiga cikin su. Yanzu dai ina tunanin tun da yanzu an yi 40 zai hana ka tashi mu koma bakin kasuwancinmu. Tunda zamanka a nan garin babu iyaye ni ban ga amfaninsa ba.
To, ila me zan zauna yi a garin nan? Me ya rage mu a cikin garin? Kaga dai ni ɗan garin nan, haifaffen garin nan. Amma yanzu inda ka san akan ƙaya nake a cikin garin nan haka nake ji. Gaba ɗaya na tsani garin nan, garin nan ya fita a raina.
To, haƙuri za ka ringa yi, komai zai wuce.
Yanzu kai yaushe za ka koma?
Ina ganin koyo na samu sarari kawai zan juya ne.
To me zai hana ka tsaya tunda ka ga yanzu akwai maganan rabon gadon su babanmu da Baba Ladan. Idan aka gama sai mu kama hanya mu tafiya.
Wannan ba matsala ai. An gama kawai sai mu wuce. Ko ba haka ba?
Na sa kan shi ne mafi alkhairi.
Amin amin. Ya samu dace.
Hankali, hankali, hankali.
Hankali, hankali.
Yawwa.
Bi a hankali ka zauna.
Kalla.
Na'am. Alhaji, bi a hankali.
Dan ubanka baka jana a hankali. Yawwa. Ya yanzu na ji daɗi.
A gyara maka ba.
Eh, dan murmuso da.
Zaman yayi?
Yayi. Yawa.
Alhaji.
Yawa. Yawa kalla. Wallahi baka jana a hankali.
Alhaji, kai kake gani duk ina matanka suke gaba ɗaya fa duk sun gudu. Duk aminan naka da kake takama da su, babban aminin da kake ganin masoyinka ne Balala, shi ma yana ina? Yana ina? Sai ni kaɗai ɗin da nake ta zaro gama da kai.
Ai wannan yaran ni ba na tunanin zai gama lafiya.
A to.
Ai gabas ibi. Gabas ibi kura gabas ta tundike shi. Can sai sun taho a guje, can nan gabas sun taho a guje. Sai suka katibar da shi.
Shi Balala.
Eh, suka gama da shi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Ai Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Yawa. Ai alhamdulillah kalla. Ni dai abin da nake so da kai, ka ci gaba da min addu'a.
Amma tsakani da Allah Alhaji, ciwon nan naka ko na warkewa ne?
Ya?
Eh, ciwon nan ko anya na warkewa ne?
Au kai kalla.
Na'am.
Malafar uban ka nace.
Me ya faru kuma Alhaji?
Ya!
Sannu.
Ya! An gaya ma cewa dai na haɗiya. Ko ba a cutar sida ce a jikina.
Alhaji, ba na ce kana da cutar sida ba ne ba.
Sai aka ce wai cuta ta ba zan warke ba.
Na ga cutar kullun gaba gaba take.
To bakin kai sar ɗanyen kashi.
Allah baka.
Ina ne.
Na gode.
Yanzu tashi za ka yi kalla.
Na'am.
Na samu labari tun daga mutuwar hakimi. Ana ta kokwanton wa za a naɗa. Ni fa za su naɗa ko sun ƙi ko sun so.
Alhaji, kana fama da rashin lafiya kana ta magana sarauta?
Ah, ka je ka, ka je ka. Ah, inda rai da rabo baka da hankali. Ka tashi ka je ka gani. In ba sana'a mun ba, in ba mun hakimi ba, ba za zauna lafiya lafiya ba. Da yawa zan fita in kashe saura.
To Alhaji, kuma tsakani da Allah yadda masifu suke farfaɗo maka ɗaya bayan ɗaya. Idan ba hakincin nan aka baka ba, billahi lazi in kuɗinka ya ƙare asirin mu sai ya tono.
Ah, me kake nufi da kuɗin su ƙare?
Alhaji, idan na kai ƙare ai ni ma asirin kai tono, ai ni ma nawa ya tono.
To ni kuɗin na ba su ƙare ba.
Ni ma fata nake kar su ƙare.
Dan mantan ubanka kullum sai na ci naman ₦50 a gidana. Sai ya fure na.
To, kai lafiya?
Kullum sai na ci nama.
Alhaji Lado, direban babban motar ka yayi accident, gaba ɗaya mota ta ƙone kurmus, duka sun ƙone har da kaya gaba ɗaya, Alhaji.
Lillahi wa inna.
Ya?
Kace kurmus?
Kurmus, Alhaji, ko tsinke ma ba a cire ba, Alhaji.
Wai kalla. Wai me yasa kullum na zauna a gurin nan bana zan alheri sai da sharri?
Allah ya riga ya hukunta ka, sai haƙuri. Kuma abin an samu akasi. Ka riga ka zauna aka kawo ma labari.
To.
Oh!
To shi kenan.
Gaba ɗaya mota kace ta tsoro.
Kai giya ya sha ko ƙwaya?
Alhaji, ikon Allah.
Salamu alaikum. To shi kuma.
Allah, ko nan ne gida Alhaji Buba?
Lafiya dai ko?
Eh, mai anguwa ne ya turo ni. Ina son ganin shi ne.
To yaro. Ni ne Alhaji Buba. Menene?
Dama motanka ne barayi suka tare ta, suka yi mata fashi, to har an kashe mutane a ciki. To shine mai anguwa ya ce in turo ka, yana so mu je mu tafi tare da kai don ka gansu ka shaida.
Kadiran kadiran wa maridan wa alaman wa hayyan. Amma dai wannan rayuwa, wannan rayuwa. To yanzu kada.
Na'am.
Ga wani ibtila'in ma ya taho.
Wani ibtila'i ya faru.
To kuma ran da samti, ran da samti ko me ya kawo ku? Oh, ran da samti me za muku?
Eh, saboda ka je ka tabbatar da abin da ya faru ne.
Ah, to, amma ku kuka yi musu. Allah ya saka Musa.
Shafi'u, yaya na ganka a wudurci haka?
Shafi'u.
Alhaji.
Shafi'u.
Alhaji, ba lafiya. Rumbun hatsinka yana can ya kama da wuta, ya ƙone ƙurmus.
Ya? Eh?
Rumbun hatsi, Alhaji, ya ƙone ƙurmus.
Kadiran wa maridan wa alaman wa hayyan. Ya?
Rumbu ya ƙone, Alhaji.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ƙurmus.
Ikon Allah.
Ya ƙone ƙurmus.
Rumbu ya ƙone ƙurmus, Alhaji.
Shafi'u. Ya ƙone ƙurmus.
Ƙurmus, Alhaji, ƙurmus.
Kadiran wa maridan wa alaman wa hayyan. Wani yanzu. Wani yanzu. Ina zan sa kaina ne a duniyar nan.
Hakuri.
Ye, ina zan sa kaina a duniyar nan ne. An mun gwamna kun ce ba kwa so na.
Hankali.
Ye.
Hankali.
An naɗa mun, an naɗa mun, an naɗa mun, an naɗa mun unguwa.
Ina za ka? Subhanallahi. Alhaji.
Alhaji.
Alhaji. Ku kama mun shi. A'a, ba dora shi za mu ba, dan matsa mana. Wanne in riƙe shaka, ya shaka. Subhanallahi. Alhaji, jingina shi da kujera.
Sannu Alhaji. Sannu Alhaji.
Alhaji. Tawakkali ake yi, Alhaji.
Kashi nake ji.
Gaskiya fa mun taki sa'a wannan kamfanin da muka saida ma hatsi kwanan nan.
Ba ƙaramin sa'a ba.
Wallahi.
Kaga sa'a ma dai kenan.
Ka san ta magana ka ne fa, dole mu riƙe mutanen nan da mutunci sosai. Kai. Kaga wata kamar Khadija. Kai, billahi azim wannan Khadija ce.
Da Allah ba Khadija bace, da Allah. Khadija ne ta mutu.
Dan girman Allah ka tsaya.
Kamar ni ne wallahi, ba Khadija bace.
Dan girman Allah ka tsaya in duba.
To.
Ya haƙuri.
Tsaya. Bari ma amma dan maka rabas. Ba ni dai na tabbata wannan ba Khadija bace.
Haba. To in dai wannan ba Khadija bace, kaman ya ɓaci.
Amma wannan ba Khadija bace.
Allah ba. Malama. Malama. Da Allah, da Allah, na gabanki, na gabanki.
Mu ƙyale shi kawai. Mu rabu da shi da Allah. Tura mashi aniyar shi. Na tabbata abubuwan da ya aikata, Allah ba zai bar shi haka ba. Na tabbata kafin ya bar duniya, tabbas ya ga sakamakon abubuwan da ya aikata. Mu yi haƙuri kawai, shi ne mafi alkhairi.
Ba na ƙi maganar ka ba, amma wallahi ni ba zan bar shi. Sai na yi dukkan mai yiwuwa na ga an kama shi an hukunta shi. Saboda ba zai yiwu mu dinga barin irin waɗannan mutanen suna wanzuwa a doron ƙasa. Wata rana za a wayi gari kenan babu nagari gaba ɗaya. Dole ne a yi duk yadda za a haɗa shi da hukuma, ko da masu irin halinsa za su hankalta.
Kun ga garin nan, mu ne muka san garin nan, mu muka san ciki, mu muka san waje. Ko ba haka ba?
Ai ko tarihin dungunan garin za a nema, dole sai an zo.
Tabbas.
Kakanmu na 12 shine ya mulki wannan gari. To abin da nake so da ku, iyan da za a cuɗa a cuɗo, idan kuka shiga aka tambaye ku wane ne ya cancanci a yi masa hakimi, ni za ku ce.
To in ba kai ja mu nema ba, wa za mu ɗauko?
To wane ne ma ya fi kusa da mu idan ba shi ba?
A to, shi ne abin da nake so ku gane.
An ce da arziki garin wasu wanda garinku.
Yawa.
Kai ne na jikinmu, Alhaji.
Yawa, kalla.
Da wa muke rabuwa muke inuwa?
Shafi'u.
Ha?
So nake ku zama ɗan dabata.
Ai kar ka samu damuwa, Alhaji, da ba 'yan daban naka ne.
Ku zama ɗan dabata.
Yan daba, Alhaji?
Eh.
Maimakon fadawa kuma zan
A'a.
Ai kuma 'yan menene mu naka ne, mu 'yan menene.
Ina kalla.
Gani.
Da ba faɗi da ɗan daba da ɗaya ne.
Alhaji, Alhaji, kama.
Kalla.
Na'am.
Da ba faɗi da ɗan daba da ɗaya ne. Ina fata ka gane. Ka dai. Saboda haka lalle lalle ku zaɓe ni.
Insha Allah.
Ku zaɓe ni a hakimi.
Ai mun gama zaɓen ka, Alhaji.
Yawwa.
Hankali.
Ka ji na gaya maka.
Na ji.
Ai kai za a zaɓa ma, Alhaji.
Hakimi kenan.
Sannan ku da zuwa. Ta kai kama mai nan. Kin san
Hakimi kenan. Ai mun zo nan gurin domin mu zaɓe ka ne. Kana tunanin yadda ka kashe iyayena za ka iya kashe ni ne? To, yau dai gashi asirinka ya tono. Azzalumi kawai.
Na yi mamakin abin da ka aikata a gare mu. Mu a tunaninmu ka yi mana taimako ne domin ka kyautata mana. Ba mu sani ba ashe zaluntar mu kai. Abubuwan da ka aikata a gare mu da sauran al'umma gaba ɗaya, na tabbata Allah ba zai barka ba tun daga gidan duniya. Dole ka so maganin sakamako kenan. Mu ba za mu ɗauki doka a hannunmu ba, amma ina mai tabbatar maka tsayuwanmu a nan gurin doka za ta so mu aiki a kanka sakamakon abin da ka aikata a duniya kafin kiyama. Kai kuma a Shafi'u, wato ashe da kai aka haɗa baki domin a zalunce mu, aka baka wasu kuɗaɗe da ba su taka kara sun karya ba. Na tabbata a yanzu haka ba na tunanin kwabo daga cikin kuɗin da aka baka ya saura. Amma mu yau ka duba inda muke. Wal ka je don kanka, dukanku kun yi wa kanku. Eh, kun yi wa kanku ne, mu ba mu kuka cutar ba ko kaɗan.
Mutanen gari za su ji daɗi tunda yanzu an ɗauke musu annoba. Hukuma ce za ta ladabtar da kai. Kar ka damu, ba za mu sa mutanen gari su ladabtar da kai ba. Kuma ka sani ƙarshen rayuwanka shine gidan yari har abada. Kuma zan so ka sani cewa mutanen garin nan kaf sun san da cewa kai ne ka kashe Alhaji Tanko, wanda ya zo kasuwanci gun mahaifinmu da daɗewa, da wasu manyan hamshaƙai da suke garin nan, da wasu waɗanda suke taimakawa ƙasar nan don ka kasance kai kaɗai don ka ci karanka ba babbaka.
Ofisa, Da kun ban ni ma bakin uwa ne a kaina ya ishe ni ma.
Ba ma magana bakin uwa ba, Alhaji. Yalla bai. Ni wallahi dama ba ruwana. Ba na ciki. Ko ba haka yake ba?
Amma Allah ya tsine maka albarka daidai gwargwado.
Magana Allah ya tsine min albarka a daidai gwargwado.
Allah ya tsine maka albarka daidai gwargwado.
A'a, Alhaji.
Wa yake zuga ni?
Ni in zuga ka ma A'a, ni ba ruwana, ba ruwana.
Wa yake zuga ni? Wa yake zuga ni?
Shafi'u.
Ni ma yanzu na zo.
A'a, ni ma kai
Yanzu na zo.
Kai ma shi ke dan yarinya ka cuce ni.
Ikon rai.
Wallahi kai ma dan iska ne, ka cuce ni, ka gama da ni.
Ni Alhaji
Ya isa.
To ranka daɗe.